Na yi kwanan bakin ciki, na yi kwanan takaici, wannan abin ya bani mamaki. Daman mai girma shugaban ƙasa ya ce wa'annan mutanen 'yan awon igiya siyasar ɗan wanzam suke yi. A ce mutum mai daraja wanda Allah ya karrama shi, a ce wai Ganduje ka ajiye hoton bawan Allah nan wanda kace bayan walidai sai shi, amma ka zo ka taka wannan hoton, wannan abin takaici ne, abin bakin ciki. Shekarar ka 100 ba kaɗan, amma a ce wai ka zo kana irin wannan siyasar, siyasar wulakantar da Kano, siyasar muza ɗan adam wanda Allah ya karrama.
Amma kuma sha nake salo ne irin na siyasa, me na tada jijiyar wuya?
Yanzu idan muka ce yaranmu da matasanmu da ƴan uwanmu su ajiye hoton mai girma Ganduje a ƙasa su rinka takawa suna tofa mai yau, wannan sun yi daidai kenan? Wannan abubuwa mu muna da tarbiyya, kuma mu ƴan manyan mutane ne. Yanzu in na lissafa maka nasabata tun daga kan kakan babana, to sai an kai kan Annabi Nuhu. Amma wa'annan mutanen saboda ba su tsinana wa jihar Kano komai ba, ba su taimaki Kano da komai ba, an ɗauko su suna koran shanu da bakin su suka faɗa, sun zo an ba su riƙon al'umma sun kasa riƙe su. Kun ɗauki wa'anda suka taimake ku, ku da bakin ku kuka faɗa, amma yanzu kun zo kuna wulakantar da su. A nan zan yi amfani da wannan dama in gode wa Injiniya Ma'azu ɗan Sarauniya, wannan abin da ka faɗa ka faɗi gaskiya, ka faɗi daidai, kuma Allah ya bi ka yabawa.
Amma kuma ɗan jam'iyyar APC ne fa, anya wannan yaban ba za shi da
To ba za a yabe shi ba yanzu ka yabi mun saba Hanza Buhari ba kwana, saboda shi ma ya zarme da san duniya, wai har ya fito ina cewa wata irin siyasa ce. Ai gara da suka yi maka ritaya ka faɗa ma. Wannan abubuwan abin takaici ne, abin bakin ciki. Duniyar musulunci ta yi Allah wadai da wannan abin da mai girma Ganduje na taka hoton Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ko kuma ku ƴan Kwankwasiya ne kuka ji abin bai muku?
Wallahi hammu dattawan arewa matsakaita da manyan dattawa sun yi Allah wadai, sun yi tsinuwa da wannan abin da aka yi. Saboda idan aka zama siyasa irin wannan wanda za a zo yanzu, mu yanzu idan muka ɗauko hotonsa muka ajiye a ƙasa, muka tattaka shi, muka tattofa man majina, muka yi tsuguno a kansa, mun yi laifi kenan? Wannan abubuwa abin takaici ne, amma daɗi na da gobe saurin zuwa, wallahi ko me kai mana sai mun maka irin abin da kai mana.
Amma kuma ana batun cewar mai gidan ku idan siyasa ta juya zai iya koma cikin jam'iyyar APC, kar fa baya ta.
Malam, me zai faɗi na kare a tsinta? Wannan abin shine abin da muke gudu, abin da muke tsoro. Menene za mu je mu a cikin su? Duk abubuwan ba ƙazanta fa da ba su sa hannunsu a ciki ba, kuma sannan mu koma cikin su, mu koma cikin su mu musu me? Ko mu koma cikin su da wani dalili? Wa'annan mutanen yanzu abin da ake faɗe, wannan hoto da aka taka, yanzu wasu na ji suna cewa wai haɗawa aka yi. To irin wancan abubuwan da aka rinka sassokawa a jihu shi ma haɗa aka yi. Wa'annan abubuwa ba kwa jin kunyar ƙarya, ba kwa jin tsoron Allah, ba kuma kwa kunyar ku faɗi magana in an ji ba ku fito. Ba wani abu ne yasa kuke yi ba, dan abin da za a ba ku ne, kuma ba zai ba ku ba, ya fi ku wayo.
Amma wancan bidiyo fa ya riga kotu ta dakatar da wannan lamari, anya ba za a iya cewa kuna nema ku dawo da
Saboda ma ƙauna kotun da son kotun da girmama alƙalan shi yasa ba mu ci gaba da magana ba, ba dan muna girmama su ba, ai su ba sa girmama kotun. Duk abin da kotu ta ce wa'annan mutanen su yi ba sa yi. Ka duba wa'annan likitoci wa'anda masu aikin asibiti da shauransu, masu irin wannan albashin da aka ce a mai da su, kotu ce ta yi magana, sun yi, sun yadda sun mai da su, ba kullun cewa suke ba kuɗi ba, amma duk abin da suka ga dama za su nau'i a irin wa'annan abubuwan su juya su su zama nau'in waje za su iya yi. Wannan zargin ya yi yawa a duniya, takaici ya dame ni. Kuma ni na sani a duniyan nan ni ne na kawo mutumin nan a 2015, na ce a zaɓe shi, ba zai yanka masallaci ba, ba zai yanka kushewa ba, ba zai yanka makaranta ba, ba zai abin da ba daidai ba. Amma yau ni Rabi'u Kwankwaso a jihu ma ban taɓa ganin sa da shi ba, balantana i canja dala iso kata a jihunsa. Wannan abin takaici ne.
Amma sai nake da kai tallansa kai ma an baka tukuici na SA makabarta.
Malam, tukuncin me aka bani? Billahi azimu ba a taimake ni ba, ba a ban fili ba, ba a ban gida ba, ba a kai ni maka ba. Menene amfanin tallan da nai? Nayi asara. Allah ka yafe min irin wannan tallan da na fito na ce ko a bashi ko mu kifar da jam'iyyar. Kaga yanzu idan na fito na ce ba a taimake ni ba, ko ina ga ni dan Allah na sa aka zaɓe shi, billahi lazi ba dan Allah na zaɓe shi ba, dan ibani kaya ne. Ni masoyin kayansa ne, da ni da irin wa'annan mutanen wallahi duk masoya kayansa ne.
Amma ba za a ce aniya kamce ko ta damuwa ba kuwa?
Eh, aniya ta ce ta bi ni, saboda ba da kyakkyawar aniya na ce a zaɓe shi ba, kuma da na san aniyar ba ta da kyau ma ba zai fito yi wa al'umma mutane aikin alheri ba. Wallahi ba zan fito in tsai da shi, in ɓata lokaci na, in ɓata rayuwata, in zo in yi abin da in tallan abin da bai amfane ni ba, bai amfani al'umma ba.